Bismillahir Rahmanir Rahim. Nana Aisha kashi na 47. Cikin tsananin tausayinsa na kama hannunsa muka dawo falo da zama. Na zauna gefensa cikin sanyin murya na ce, "Babu abin da zai faru mara kyau yaya, ka kwantar da hankalinka." Idansa duk ya canza kala, kallo na ya gani duk na damu, ni ma sai tallafo fuska ta cikin kulawa muka ƙura wa juna ido. Na ɗan second sannan ya sunkuyo min kiss ga baki na ya ce, "Na gode da ƙwarin gwiwar ki, cutie na." Knocking da aka yi shine dakatar da shi daga maganar da yake. Wani irin faɗuwar gaba ya ji ta rufe shi. Kallo na ya na lumshe ido. Na ce da shi, "Ka nutsu dai, kai ta hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ka je ka buɗe masa." Jikinsa ya sanyi sosai ya kasa tashi, murmushi ne masa na ce, "Please dai, sai ka ce ba namiji ba." Ajiyar zuciya ya ja ya ce, "Je ki ɗauko a baya, bar na buɗe mashi." Ya tashi jiki a mace ya nufi ƙofar, gabansa yana duka ya bismillah ya buɗe ƙofar. Idanunsa ya dira a cikin na junansu, kowa kallon kowa yake, sun kasa furta any single word. Sai a ɗin yawun Mus'ab ɗin yake yi, shi dai bai taɓa ganin sa ba. Amma a ganin nan da ya masa ya sa ya ji wani babban lamari a kan shi, yana jin a ransa kamar yana da alaƙa ta jini a tsakaninsu. "Barka da zuwa yallaɓai, bismillah ka shigo." Mus'ab ya faɗa yana bashi hanya. Shi ko Abi ya kasa cire idanunsa daga kallonsa. Kasa shiru ya saboda ƙwaƙwalwarsa rikicewa ta, tabbas wannan yaron zai iya kasancewa jinin Papa ne da kuma Raihana. To amma shi ne suke waya ko kuwa wanda suka yi wayar yana ciki? "Kai ne muke waya da shi?" Murmushi ya ce, "Ka shigo tukunna yallaɓai." Daidai na fito da hijab ɗina daga ɗaki na same su bakin ƙofa, cikin ladabi na rusuna ina gaida shi. Bida da kallo yana cewa, "Lafiya lau." Na ce, "Ka shigo ciki mana." Kallon Mus'ab bai sake sai ya murmushi ya ce, "Ka shigo don Allah, sai mai duk maganar da za mu yi ko?" Takalminsa ya cire sannan ya shigo falon da sallama muka amsa mashi. Zama ya cikin two-seater, sannan na tashi na je na zuba masa haɗaɗɗen faten Irish da aka haɗo mana da shi cikin kayan breakfast. Na san sanin yaya yana son shi ya sanya mami ta yo shi. Na je na buɗe fridge na ɗauko masa lemu Five Alive da ruwa da Coke duk na kawo masa, har lokacin shiru suka kamar kurame sai kallon kallo. Na je masa saman tebul na ce, "Bismillah, ga abin taɓawa." Na samu wuri kusa da yayan na zauna. Ruwan ya fara sha, sai da ya sha cup guda alamun ya ji kishi, sannan yayan ya yi masa magana. "Ina wuni yallaɓai?" Ya ce, "Lafiya ƙalau, alhamdulillah, na same ku lafiya?" Ya ce, "Lafiya lau." Abi ya ci gaba da cewa, "Tunda na shigo sai nake kallon ka kamar jini na. Sai nake ji a cikin raina kamar kai ne wanda muke nema. Saboda in har mutum ya san Minista Suleiman S. Jaji, to tabbas kallo ɗaya zai maka zai ce kana da alaka da shi ta kusa ta kusa ta kusa da kusa ku. Don Allah ka gaya mini waye kai, don kamar kai ne wanda ake nema ruwa a jallo." Numfashi Mus'ab ya na kallon ƙasa ya ce, "A zahirin gaskiya kai tsaye ba zan ce ni ne ba, kuma ba zan iya cewa ba ni ba ne ba. Amma dai koma kenan, in ba damuwa zan so mu je da kai wurin mahaifiyata ta biyu, wato uwar riƙo na. Ko me kake sani sai ka ji daga bakinta." Jinjina kai Abi ya ce, "Hakan ma yana da kyau, muna iya zuwa to." Kallo na yana nake fuska da na san zai ce ba zan je ba, ba zai je da ni ba. Murmushi yayi yana miƙewa ya ce in biyo shi, shi kuma ya wuce wurin mota don jiran fitowar yayan. "Kin ga fa duka jiya kika zo, sai kuma a ga kin koma, ki bari zan ba daɗewa zan yi bikin ji ko?" Kuka na saka mishi ina daddara kafafuna. Ina shagwabewa na ce, "Wallahi ba zan iya zama ni kaɗai ba, tsoro nake ji. Don Allah ka tafi da ni ayi komai akan ido na, please dear, don Allah fa." Jawo ne ya rungume ni tsaf yana shafa kaina cikin lallashi na ya ce, "Kin san bana son kukan ki ko? Kina so ki tayar min da hankali?" Da girgiza kaina ya ce, "To kar ki sake ƙoƙarin yin kuka, kin ji ko? Na alƙawarin share hawayenki, ba za ki kuka ba. Dan ni ba muddin ina raye ba zan bari ba wani abu ya same ki ba har ki kuka ba. In har ina da yadda zan yi, zan kare, zan yi domin na kare ki." Lubna a kirjinsa ina jin kamar ba wanda ta yi sa'a da nai wurin mallakar wannan haɗaɗɗen guy ɗin na tsatse kamili mai hankali da kulawa da soyayya. Cikin shagwaɓa na ce, "To ka tafi da ni in haka ne." Ya ce, "Cutie, mami za ta yi faɗa fa." Na ce, "Ba sai ka kare ni ba?" Dariya ya ce, "Okay, shikenan, mu je to." Key ɗin sabuwar mota ta ya ɗauko muka rufe gidan ya ce ma mai gadi duk wanda ya zo a ce baya nan. Motar ta yi kyawu sosai da sosai, sai santinta nake yi yana min dariya ya ce, "Wannan ce kyautar da na miki sakamakon irin santin da kika saka ni na yi a kan ki daren jiya." Kau da kai ne da sauri ina kallon hanya yayin da Abi yake biye da mu a baya. Murmushi nake yayin da kunya take rufe ni na kasa juyowa. Yan dariya ya ce, "Don Allah ki rage kunyar nan, tana kwarata wallahi." Shiru ne dan ya kashe bakin firar sai ya narke murya ya ce, "Ni dai gaskiya ki juyo, in ba haka ba." Saurin juyawa na ina ɓata da na ce, "Ni dai ka daina bani kunya don Allah. Kai komai sai ka faɗa, ka bar shi a ranka mana wai." Shafa kanshi ya ce, "Ta zan iya barin sa a raina, cutie? Kin saka irin duniyar da na tafi, wallahi ban taɓa jin duniyar da in mutum ya je ba bai son dawowa ba irin ta. Testing ɗin na daban ne." Soke kai ina turo bakina kamar zan yi kuka ne masa banza. Aiko ya ta min dariya, hira ya ce min haka har muka iso gida.
An yi gaishe gaishe, kasancewar Gwaggo Sabira da Yadini duk ba su tafi ba. Ga Safu da su Mami Hafsa da suka zo don ida sa kammala kayana da za su kawo min anjima da yamma. Kwatsam kuma sai ga mu har da Mami. Mami ta fara faɗin dalilin fitowa ta, ganin bako sai ta shiru, amma sai harara ta take ina dariya muna makale da Safi da ta taka da daka tsallen murna saboda ta gan mu. Muna shigowa da Mami ta ce ya kai shi falon Abu, ga su nan zuwa. Bajewa muka yi na babban falo ni da Sulaila da Zainab, ana ta mai da yadda aka. Sai da aka yi sallar la'asar sannan ma aka zauna, saboda ba mu jima da zuwa ba aka kira, so kowa ya je sannan aka haɗu falon Abu. Ya sanar da Ami abin da yake faruwa tun daga ranar da ya ji ana maganar har wayar da suka yi ringa da shi abin da kuma zuwansa na yau din. Abi ya ɗora da cewa tun haɗuwata da shi da na iso na ji a raina matsalar ta kau, don har ba kama bace ba, idan ba makan cewa ne ba, da ka kalli minista ka kalli wannan yaro zaka san cewa jininsa ne. Sai dai zan mamaki yadda aka yi zo da kuma yadda aka yi rayu, don an fitar da ran cewa wannan yaron yana doron duniya. Yayin da yake sanar da shi yadda ya tashi da irin faɗi tashin da har barowarsa cibiya da haɗuwarsa da Abu da kuma Mami. Yace su ne suka zama iyayena, suke share min dukkan wani kuka na. Ba su ɗauke ni a matsayin mai aikin su ba ko direban su ba, a'a, yadda suke mutunta ɗansu da yaran su suke musu abin da suke so, haka ni ma suke mani. Har Allah ya arshi ran Abu, Allah ya ji kansa da rahama. Ko ya amsa da amin. Abi ya sha mamaki sosai da kuma al'ajabin abin da ya ji Mami ta ce. Tun da na fara ganin Mus'ab zuciyata ta buga saboda ganin kamar sa sak komi da komi da minista. Hankali na ya tashi ainihin mafarin na matsa ma marigayi cewa don girman Allah ya ɗauke sa aiki, yaron abin tausayi ne. Na sanar da shi asalin Mus'ab da kuma silar rabuwarsa da iyayensa. Wannan dalilin ne ya sa mana tausayinsa da sansa, ganin shi ya kasance kamili mai nutsuwa da addini. Yana da halayya da duk wanda kake kinsa zaka so shi, da duk yadda kake kinsa wani lokacin zaka so shi. Shi yasa kafin ya rasu ya aura masa yarsa da ya fi so duk cikin yaransa, saboda ya san mawuyaci ne ta samu mai haƙurinsa da kuma kawaicinsa da zai kula da ita. Bai gaya ma Mus'ab asalinsa ba sai bayan aurensa da Nana. Tunanin ko zai yi yunƙurin isa gare shi, amma hakan ta gagara saboda ya kullaci mahaifinsa akan abin da ya wa mahaifiyarsa. Don kaf labarin babu wanda na ɓoye masa, saboda Hajiya Libabatu ba ta da wata aminiya sama da ni a da. Ko manta na sani, ko bayan rabuwata da ita ina bibiyar halin da ake ciki, saboda Raihana ya kasance daga wurina ta je wurin ta aiki, duk abin da ya same ta ta silana ne. So da na bincike na samu cikakken bayani da wurin tsohuwar da aka ɗauke su aikin tare, nan na ji irin mugunta mugun abin da ya ta faruwa da Raihana bayan salwantar mata da Mus'ab da aka yi. Wannan dalili ne ya sa Mus'ab latar mahaifinsa saboda ya wofantar da mahaifiyarsa kuma bai sake ƙoƙarin neman ɗansa ba. Dama na san watan wata rana irin wannan ranar tana zuwa, don ko ba daɗe ko ba jima asirin Libabatu zai tono. Gashi kuma don haka abin da zan ce maka Mus'ab, duk wani ƙullata da kai ma mahaifinka ka warware ta, domin shi ma bai da laifin makircin matarsa ne. Kuma yanzu ya gane komi, na san ba zai ɗauki ƙaramin mataki ba a kanta. Ka yafe masa, ka shirya ka je ka ga mahaifiyarka da kuma mahaifinka. Ai na gode ma Allah Mus'ab. Ka duba fa yadda rayuwarka ta kyau, babu abin da ka nema ka rasa. In ba wanda ya sani ba, wanda zai ce ka rasa asalinka tun da daɗewa. Don haka gode ma Allah da irin ni'imar da ya maka. Iyakar abin da zan ce maka kenan. Bawa Allah hawa yake da ya share wasu sai wasu su zubo, duk wanda ke wurin ya tausaya mashi, kar ma a ce ni don ji nake kamar na fashe da kuka. Don har kwalla ni ma sun cika min idona. Hakika rashin iyaye babban ciwo ne a rayuwa. Gara shi ma yanzu zai gana da su. To ni da ban san mahaifiyar tawa ba fa. Mahaifin kuma da na saba da shi na ƙwallafa raina da shi ya tafi ya bar ni. Wannan kaɗai da na tuna shi yasa ni kuka, sai na tashi na bar wurin kawai. So ban san ya suka ƙarke ba, ni dai ina ɗakin Safi na ci kuka na gode ma Allah. Sai dai muka tafi kafin mu tai Zainab ta mana ban kwana, gobe za ta wuce cibiyaye sai an gama biki an kawo ta. Ya mata kyautar ta ciki aiko har da kukanta. Safi ta rakota saboda su Mami Hafsa da Gwaggo Sabira duk sun wuce gidajensu. Safi ta jani tana min raɗa, bata san yaya ya ji ba, ta ce yaya na Abdul fa ya matsa min wallahi. Faɗa tana sosa kai, murmushi ne na ce akan me ya matsa miki din? Murmushi take tana sunne kai tana jan tsaki. Na ce ki wa me haka ne ni ke ji ma kunyar kuma? Wai kutsutsun me kuke yi ne? Na tura mishi bakina na ce sirrin ne babu kai a ciki. Ya murmushi ya ce in ta yi wari za mu ji ai. Na ce to ka bari ta yi warin tukunna. Na ci gaba da cewa da ke nake, mijina fa yana jira na. Tana dariya ta ce ina nufin fa ya matsa wai sai ya turo magabatan shi. Ina murmushi na ce Safi kenan, to me a ciki, sanar da mami mana. Ta ce wallahi yaya da kunya nake ji, ki sanar da yaya sai su yi magana. Na ce shikenan insha Allah, ki je ki ta addu'a Allah ya tabbatar da alkhairi. Kar ki sa damuwa, in har kin ji nutsuwa kin nutsu da shi kuma baya da wasu halayya na banza, ina ganin kin yi miji kawai. Tana wasa da hannunta ta ce Ni ban taɓa ganin wani aibu tattare da shi ba yaya na, amma duk da haka ya yi bincike akan shi don Allah shi sai da rayuwar ta koma. Tun da kaina na ce kin yi hankali kuma a nan, don haka kar ki ji komai, za mu magana. A haka muka rabu da Safi muka nufi gida. Yadda na lura da shi yana cikin tsananin farin ciki mara misaltuwa. Sai fara'a yake min yana satar kallo na, yadda ma yake kallon na kaɗai zai nuna maka irin soyayyar da yake mu. Sai turo baki nake ban ci masa komai ba. Tsayawa ya siya mana nama da rufaida ice cream da yogurt, sannan muka nufi gida. A motar ne nake ce masa, "Yaya, ina taya ka murnar bayyanar iyayenka. Na yi matuƙar farin ciki jin babu wanda ka rasa daga cikin su. Yanzu ne zaka ji daɗin rayuwa sosai saboda iyaye daɗi gare su yaya, balle ma kai da suka ɗauki shekaru da dama suna tsumayenka, za su nuna maka ƙauna mara iyaka." Hawaye suka silalo mana duk sanda zan tuna da Abu, ji nake zuciyata tana tsinkewa. Na yi rashi ba ɗan kaɗan ba. Ina fata Allah ya musu rahama shi da mamana. Rage gudun motar ya cikin tausayawa da ƙauna ya riƙo hannuna yana matsawa a hankali cikin sigar lallashi. Ya ce, "Ki daina masa kuka, na sayo mutuwar Abu ta da miki sabuwa. Ba ki kaɗai ba cutie na, ni kaina da kukan zai zo da na yi, saboda da a ce yana raye ba ƙaramin farin ciki zai shiga ba shi ma. Saboda bai da burin da ya wuce wani daga cikin family na ya zo nema na, don ma mami ta kafe akan cewa ba zan je ba sai sun neme ni da kansu. Ai da tuni Abu ya daɗe da sada ni da mahaifina. Ki daina kuka cutie, zuciyata tana kuntata da kukanki. Insha Allah iyayena za su zame miki komi da komi. Ke da ma yar gata ce, ga sabbin iyaye ki, ga mami da yadidi, ga mami Hafsa, ga Gwaggo Sabira. Dukkan su fa kowa so yake ya ji kin ce siyo ta don jin me kike buƙata su yi miki. Ki gode ma Allah a koda yaushe dan ya miki neman da bai ma wasu ba. Tuna wasu na gidan marayu ne, ba su da kowa, ba su da gatan da ke da shi. Sai abin da aka rora aka kai musu. Kefa kina da kadara, kina da dukiya, ga danginki da suke masifar sanki, sannan ga ni ma da nake ji zan iya ba da komai da nan na saki farin ciki. Cutie, in har kin mun aminta da ni kuma za ki ɗauki iyayena a matsayin naki, don Allah ki bar kuka, share hawayenki." A hankali ta saka hannu tana share hawayen na, sai ya ciro hanki ɗinsa daga cikin aljihu ya bani da goge fuskata ina sauke ajiyar zuciya ya ce, "Yauwa my sweet." Bakina na turo gaba yana yar dariya ce, "Dan yi min dariya mana in ga beauty point ɗinki da ke ƙara miki kyawu." Kamar ya tunzura ni sai na saki dariya babu shiri. Wani sanyi ya ji ya ratsa shi ya ce, "Ko ke ba cutie na, ina son ki kasance haka a koda yaushe cikin farin ciki." Wasa nake da yatsuna na ce cikin sanyi na, "Yaya, yaushe za mu je Abuja to?" Yana duba hanya, hannu guda yake sarrafa siyarin yana sakin murmushi ya ce, "Sai mun gama amarci." Zaro ido ne ina bata fuska zan saka kuka ya ce, "A'a, sorry, kar ki kuka baby na." Cikin shagwaba na ce, "To yaushe za mu je? Na kosa daga daddy da ummin mu." Allah kaɗai sun daɗin da yake ji ba kamar da ya ji ta kira su da namu su duka. Hannu na kai bakinsa ya sumbata ya ce, "I love you cutie na." Murmushi ya kubce mani ya ce, "Please say it." Ina soke kai ƙasa can ƙasa ƙasa na ce, "I love you too." Dukan siyarin yana dariya ce, "Kar ki damu, kar ki ka damu mana please. Cutie, farin ciki nake ciki wallahi har ban san adadin shi ba." Nace, "Ni ma ina jin shi, ba ma kamar da nake tare da kai, kana kwantar min da hankali. Wannan kaɗai ya isa ya sanya ni cikin farin ciki." Wata ƙara ya saka yana sake dukan siyarin ya ce, "Kina da babbar kyauta in mun je gida cutie. Waɗannan kalami ba za su tafi a iska ba. Yau zan nuna miki asalin ƙaunar da nake miki. Jiya baki bani dama ba." Gaba na ya faɗi da nake mishi, ƙwalla har ta tare a ido na ce, "Don Allah dai kar ka mu, wallahi ban warke ba, kai ma ka sani. Da ƙyar nake zama har yanzu." Wani shi'umin kallo jefe da shi ce, "Kin ji na ce zan zo inda kike ne? Ni soyayya kawai na ce zan nuna miki." Kamar zan rushe da kuka na ce, "To kai min alƙawarin ba za ka yi min abin jiya ba." Dariya yake ƙasa ƙasa yana cije baki ce, "A'a, biya kuma na alƙawari, ke da kawai ki sa ido ki kallo. Alhamdulillah mun iso gida cutie. Insha Allah zuwa gobe ko jibi zan saki wannan kenan." To bayan mun gama duk abin da za mu yi da muka shigo, har abinci mun ci, don dama ba abinci muka ci ba, nama ne zalla. Sai ice cream da yogurt, sai fruit salad da ya ce na haɗa mashi. Ina turo baki ya jari muka je yana taya ni muka gama ya sha zuma da uwar madara, don shi ne ma ya tsananta ya matsanta sai da aka zuba zumar mai yawa a ciki. Ciki na yi ta tatul ina ta nishi yasa ya fara min cakulkuli. Kaga ce mun haukata falon. Dariya nake kamar zan sheƙe. Ai ina samun hanyar guduwa na arce ɗaki na na rufe ƙofa ina ta sauke numfashi. Buga ƙofa yake yana cewa, "Cutie, ki buɗe ƙofar nan ko?" Ina shishshika na ce, "Allah dai in har zaka ci gaba da mun ba zan buɗe ba." Dariya yake ce, "Shikenan, ba zan sake miki ba, ki buɗe." Na shagwabe ina kukan shagwaban na ce, "Ni dai gaskiya ban yadda ba, na rantse ba za ka ƙara min, ka rantse ba za ka ƙara min cakulkuli ba." Dariya yake yana dafa da ƙofar ya ce, "I'm very serious love." Sai sannan na tako na zo na buɗe ina hararar shi, fusgo ne ya haɗe da ƙofar ya jingina yana tsira min idanunsa. Na riƙe masa ne zan sulale ya matse ni. Wayyo diya, ciki na zai fashe Allah kuwa.
Haɗe fuskar mu yana shi na fuskar tawa. Murya slowly ya ce, "No my love, cikin ki ba zai fashe ba. Ki da nake fatan ki haifa min twins or triple." Zabura ne yana zaro ido na nace, "Kuka kuka. La gaskiya ni a'a sun yi yawa, ina laifin guda guda dai." Ban ankare ba na ji ya saɓe ni yana kallo na, sai turo baki nake yi ce, "Mu je part ina, yau a can za mu kwana, sai ki lissafa min yara nawa zaki haifa min har ma da sunayensu." Kuka na saka mishi babu hawaye ina cewa, "Ni dai ban yadda ba, wayo zaka min Allah." Bakinsa da na ji a nawa yasa na tsit, ban sake magana ba, yana dariya muka fice daga cikin nawa ɗakin. Can part ɗinsa muka nufa, ɗakin da ta santin sa ya dire ni a gefen gado ya ce, "Bari na ɗauko miki kayan abinci, yau ni zan shirya ki. Bari na ɗauko miki kayan bacci, yau ni zan shirya ki my love." Gaba na ya faɗi na makure guri guda. Dama muna dawowa wanka duk muka fara yi, sannan muka zauna cin nama. So yanzu kayan kawai zan canza tun kafin ya dawo. Zuciyata take zullo. Ba abin da nake tsoro da ya wuce abin da ya faru jiya, amma idan zan iya tsaya iyakar romance ɗin to da sauƙi, amma ba lallai ba ne ba. Duk na tsure, bugawa kawai gabana yake, dan wallahi na ji jiki jiya ba ma kaɗan ba. Har yanzu ina jin zogi a wurin, don ma yawan shiga ruwan zafi da nake yi. Ko a gida sai da na gasa jikina kusan sau biyu. Yanzu ma da muka dawo na kulle toilet ɗin na gasa wurin sosai. Shigowar sa yasa na saurin kallon sa da kayan da ya ɗauko hannu. Zaro ido na ba ma san na ce, "Gaskiya ba zan saka wannan riga ba wallahi fa dai kamar mutum bai saka ba haka take." Dariya ma ya kama yana rungume hannunsa a jikin ƙofa. Sai da na gama ya ce, "To cutie, in baki saka mani na gani ba, wa zaki saka mawa? Ni ne fa mijinki, prince ɗinki. Kenan ba za ki saka na gani na ji daɗi ba? Lada fa zaki samu cutie na. Please don Allah kar ki ce ba za ki saka ba. Ni ita nake son na gani a jikinki, na san za ta haska ki sosai." Bakina nake turowa kawai ina murje murje a gadon, ina motsa baki na alamun ni gaskiya a'a. Sai lallaɓe kai yake, "Shikenan cutie na, bar na maida tunda ba za ki saka ba." Ya faɗa yana yin kalar tausayi. Sai na ji ban kyauta ba. Da sanda kaina na ce can ciki, "Ni kar ka maida, zan saka." Dariya ya ɓoye ce, "A'a cutie, karin takura ki." Na turo baki ina hararsa, sai ni fone ina dariya ce, "Sorry baby na, so nake ki saba da ni. Nan gaba ma babu kaya zaki kwana." Aya mugun kunyace na tashi zan ruga, ya saurin da ƙone ya sa jikinsa yana ƙyalƙyala dariya. Daga nan zancen ya soma sauyawa da salo-salo da ɗaukar hankali. Ya samu ya raba da kayan jikina ta zuwa lokacin ni kaina na san na hau network sosai, don sai shan yaji nake ina makalkale shiga kunnensa yana raɗa min, "Sweet ina, zaki sa rigar ko zaki bar shi?" Waya fuska ta nake jikinsa don kunya sosai ta kama ni yadda na saka masa jiki ina taimaka masa akan abin da yake yi. Kasa cewa komai ne a hankali yake sa min riga yana tafiyar da ni wata duniya da take ɗauke da abubuwa kala-kala, take kuma ɗauke hankali. Nan take na ji ni a gajimare ina yawo. Inda zan biye sa tabbas ma zan maimaita, amma tausayi na yake ji sosai saboda sai da ya mun wayo ya duba wurin ya ga har yanzu da ciwo a wurin, alamun bai huce ba. Haka yasa shi ma bai yunƙurin yi ba, duk da a mugun buƙaci yake. Sai kawai ya ringa bi na ta wata siga da sai na ringa kuka wanda babu hawaye. Kankace mai har na kawo shi ma sai da ya fidda abin da yake marar, sannan duk muka sauƙi ajiyar zuciya. Lamo na jikinsa mun fi minti 30 kafin ya ɗauka muka je muka yi wanka muka sake wani shirin. Fira muka buɗe ina na riƙe da shi, sai na yi lamo ina shaƙar daɗin ƙamshinsa da ke saukar min da natsuwa da ƙara min ƙaunarsa. Hakika soyayya gaskiya ce. A nan da yake ce min mun gama magana ɗazun da shi uncle ɗin nawa, ya ce mahaifiyata tana gidansa. Ashe tun bayan fitowar ta gidan mahaifina da ta gama idda, sai kuma wani ya zo ya neme ta, ta sake wani auren. Har ta haifi ƙanwata, Taslim ake ce mata. Sunan maman wancan mijin nata ne. Yanzu ya rasu shekara kusan 4 kenan. To tun da ya rasu sai babba ya ce ta zauna gidansa ta ci gaba da karatu. Mafarin zaman ta kenan a wurinsa har ta gama ta samu aiki, ashe ma likita ce ta mata. Bai tafi ba sai da ya kira ta ya bani muka gaisa, tana ta kuka, ni ma ƙarfin hali kawai ne da ban yi kukan ba. Cutie, ashe haka mahaifiya take da daɗi, tun ban sanya ta ma a cikin idanuna ba. Sai fama mun tabar rashin tawa mahaifiyar, hawaye ne nake sharewa. Sai hankalinsa ya tashi ya ce, "Inna lillahi cutie, I'm so sorry. Wallahi ba dan na saki kuka na faɗi haka ba." Ina shishshika na ce, "Na sani ji, ina jin ɗacin rashin tawa mahaifiyar ne. Sai dai na ganta a hoto ban san ta ba kwata-kwata, ban san daɗin uwa ba sai akan mami, ita ce ta cike min gurbin uwa. Ina alfahari da mami sosai." Lallashi na yi sosai yana cewa, "Tunda kuke kuka kike, bari a bar magana kawai." Da sauri na ce, "A'a dai ina son ji. Ka bani labarin don Allah." Murmushi yana lakace min hanci na ya ce, "To shikenan. Amma idan kika sake kuka ba zan ci gaba ba." Bayan mun yi waya da ita sai kira min daɗi, yadda yake farin ciki ba zan iya misalta miki ba cutie. Shi ma muryarsa da alamun kuka. Shi ne ma ya ce zai zo gobe da wuri. Na ce masa ai bar shi, za mu taho mu dukkan mu. Har da su mami da Safi goggo sai ta zo ta tsare gidan kafin mu dawo ko dan kila in muka tafi sai an gan mu kuma. Shi yasa tun a can na kira kamfani na ce a rufe shi da.
Sati 2 kafin sanda za mu dawo sai ki fara aiki ko ni ma can nawa haka. Na ce musu dama already sun bani hutun one week, to yanzu na ƙara wani one week ɗin. Ci amarcin mu cikin sabon family na ko cutie? Da daga kaina na ce amma fa ni wurin Ummi na zan ringa kwana. Idan sauje ce wallahi kar ma ki fara, don cire kunya zan yi in je in ɗauko ki. To nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba. Bismillahir Rahmanir Rahim.